Yanzu siyasar jihar Zamfara tsoro ta kaban da abin da ya sani ce tsoro ta kaban. Na ga mutane sun haukace, kowa kuɗi kuɗi. Ba kuɗi ba ne siyasa, alaji. Wane ne zai gina ku ya gina al'umma ku? Ta sa ku gane cewa lokacin shi mai girma ministan tsaro na ƙasa, ƙaramin minista kenan na gida ne da ni baro, yanzu kowa ya sani an ba da kuɗi, amma ba kuɗi ba ne gina al'umma. Ya kamata mu yi karatun ta natsu ga rayuwarmu, mu gano ina za mu, kuma ina mun ka fito, kuma yanzu ina muke. Mu yi makan mu ƙiyamun laili. Ɗan kuɗi da ake ba mu tsiraru, muna zuwa muna soki burutsu, musamman waɗanda ke social media ɗin nan, ya kamata su san me suke yi. Wallahi in sun ka ga halin da al'umma suke, musamman mutanen ƙauye, wallahi tallahi sai sun kwammace ma dama ba a taɓa ba su kuɗin da an ka ba su baya ba, sun ka zo suna wannan abin da suka yi. To ya kamata a ce matasa ku yi karatun ta natsu. Ni ba sai na ce muku komi ba, amma ku yi karatun ta natsu tsakanin ku da Allah da ya halicce ku. Siyasar da kuka yi yanzu siyasa ce mai ɗorewa? Siyasa kuɗi ba siyasa ba ce. Saboda haka nan ne mu ji tsoron Allah, matasa, mu daina wannan siyasar ta kuɗi. Wallahi ba siyasa ba ce. Ku dawo mu zo mu bi siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, ita ce hanya mai ɓullewa. Wallahi hanya ce mai ɓullewa. Ana gina matasa gidan sanata, ana ba da jari, ana zuwa makaranta. Ko babu komi yanzu akwai wa'anda suke cikin anguwata, ni na san su, akwai wa'anda suke ya samun masu aiki sanadiyar su, yanzu haka suna Abuja. Kuma bayan su akwai sama da mutum 50 wa'anda kuma sun tafi su ma Abuja sanadiyar su, harka aiki ce ya samun masu. Wasu kuma suna nan suna kasuwancin su. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna na Huzaifa Muktar Zakariya Gusau, wanda aka fi sani da Comrade Yaman.
A wannan shine karonka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu. A da mai kallo da mu za mu so mu san makasudin zuwanka wannan gidan TV namu.
Alhamdulillah. Wato makasudin zuwa na gidan wannan talabijin mai albarka na shi Mai Biredi TV, na zaɓi in zo wannan gida ne domin in baranta kaina da ita duk wata siyasa da aka yi jihar Zamfara. Ni ɗan APC ne, kuma kowa ya sani APC ne kai. Tun lokacin shi mai girma tsohon ministan, sabon ministan tsaro da muke, tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da yake gwamnan jihar Zamfara, mun faro ta ne tun daga PDP inda aka fito a can baya. Kowa ya san ne, ya san inda nake, ya san gidanmu, ya san menene kuma siyasar gidanmu. Sannan ni menene siyasa ta tun wancan lokacin. PDP nake yi tun a lokacin zamanin Mamuda, wanda yake cewa a 2007 kenan ne, tun yana gwamna a 2007 har ya zo ya yi wanka ya bi lokacin ya yi wanka ya bi Umaru Musa Yar'adua. A wannan lokaci da ya bi Umaru Musa Yar'adua a shekarar 2007 kenan ne, 2009 to 8, da ya bi Umaru Musa Yar'adua, mun bi shi ne a wannan lokaci muna jam'iyyar PDP, har ila yanzu muna cikin ta. Ga wannan lokacin ya yi Allah ya kawo akasi na faɗuwar zaɓe daga wancan lokaci. Daga baya ana nan muna ta struggle na ya za a yi mai girma shi His Excellency Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi ya dawo. Allah dai bai kaddara ba. His Excellency Dr. Abdulaziz Yari ya zo ya yi nashi wa'adi tsawon shekara 8. Allah ya kaddare His Excellency Dr. Bello Matawalle ya zo ya yi shekara 4, kuma Allah ya kaddara faɗuwa ta a wannan lokaci, saboda shi mulki Allah ka ba da shi kuma ya anshe shi ga lokacin da ya so. To alhamdulillahi, daga lokacin faɗuwar shi His Excellency Bello Matawallen Maradun zuwa yanzu, akwai abubuwa da dama na siyasa wa'anda ni gani da abun da ni samu kuma cikin siyasa, knowledge ɗin da ni samu, ilimin da ni samu dangance da siyasar gidan shi His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun. Alhamdulillah, na karu da wasu abubuwa da dama. To daga baya kuma sai ni ga cewa shi His Excellency Bello Matawallen Maradun kamar akwai wasu abubuwa na siyasa wanda ban fahimce shi ba. Daga baya makasudin dai yanzu in zo nan gidan talabijin din, na zo ne in ga cewa na baranta kaina da siyasa kowa jihar Zamfara cikin APC da ake ciki yanzu, in ba siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa ba, distinguish kuma gwamna mai jiran gado, insha Allah.
A yawanci mutane sukan koka daga gidan A su ci gida ne wanda kusa wanda ke ciki dai sai dai a ta haƙuri da aƙida, amma ba a samu ko naira. Gare ka matashi, me ja hankalinka na ka bar gidajen siyasa da ganin can ake raba kaya a koma inda sai dai a tarkon aƙida?
Alhamdulillah. Wato abin da ya ja hankali na akan siyasa shi His Excellency Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON, kuma gwamna mai jiran gado insha Allahu a zaɓen da za a yi na shekarar 2027 mai zuwa, idan Allah ya ara muna tsawon rayuwa kenan ne. Makasudin komawa ta wannan gida da kaka gani, gida ne mai tarihi, mai ɗimbin tarihi, wanda duk wanda yake jihar Zamfara a fagen siyasa kowa ya san tarihin siyasar gidan Sanata Marafa tun lokacin da yana kwamishina a gwamnatin da ta shuɗe ta His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, har zuwa kawowa zuwa ne sanata da ya yi a shekara 8 da ya yi a majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya, har kawowa yanzu da yake kuma baya da mukamin komi a cikin siyasa ta jihar Zamfara. Kowa ya sani yanzu ana hararin kusan shekara 8 kenan sanata baya da wani mukami cikin jam'iyyar APC wanda yake cewa mukami ne wanda za a cewa zaɓaɓɓe, wanda har za a ce akwai wani haƙƙi na hannun al'umma, haƙƙin al'umma wanda yake hannu ne. Amma kowa yana ganin irin rawar da yake takawa ga al'umma, kama daga harkar scholarship, daga empowerment, tare da kuma gina su ainihin al'umma ta hanyar addinin Musulunci, musamman ta hanyar matsalar tsaro. Ko ga yanzu da baya da wani mukami a cikin gwamnatin Najeriya, kowa ya sani yana faɗi tashi akan matsalar tsaro da ake fama da ita. Sannan ne ga yanzu ga halin da ake ciki, wallahi duk wani matashi na jihar Zamfara wanda ya ce bai amfani Kabiru Garba Marafa ba, ina kalubalanta shi ya hito ya dawo ya mai da raddi akan cewa Sanata Kabiru Garba Marafa shi bai amfane shi ba shekara 8 da ya yana sanata, kuma har ila yanzu bai san amfanin Sanata Kabiru Garba Marafa ba. Ina kalubalanta kowane ne. Sanata Kabiru Garba Marafa, abin da ya sani ce duk wani dan jihar Zamfara ya amfane shi, ko babu komai lokacin sai His Excellency Abdulaziz Yari, sanata kenan yanzu na Zamfara ta Yamma, kowa ya sani cewa lokacin mun yi fama da matsalar tsaro jihar Zamfara, akwai matsala ta tsaro. His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz, Senator Kabiru Garba Marafa ya yi iya nashi ƙoƙari ga wannan lokacin majalisar dokoki, kowa yana gani ana buga in buga da shiya akan al'ummar jihar Zamfara.
Majalisar Dattawa.
Eh, majalisar dattawa, amin. Ana buga in buga da shi akan su al'ummar jihar Zamfara kenan ne.
An ga ka tara mutane wanda kun ka bar tafiyar tare. Anya hakan ba na nufin wasu maƙudai kuɗi amma ba kuɗaɗe yanka ba ku ba?
Daga magana Malam Abdulmalik, ai ni ka bani dariya ba. Yanzu kai ga ganin ka jihar Zamfara siyasar da an ka bugo baya, waɗanda kuɗi abba a samun ba a lokacin shi His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, waɗanda kuɗi ne abba a ba mu ba mu matasa? Kai ka sani, wanda ina ganin kana ɗaya daga cikin matasan da sun amfani wannan ta ga lokacin da kana siyasa, ba yanzu da ka batta ba. Ai iya kuɗi an same su ga wancan lokacin, kuma har ila yanzu ana cikin samun su. Amma ina so ka gane cewa ga yanzu ba kuɗin muka bi ba. Ai akwai har program da aka yi na monthly allowances da aka ba mutane, kowa ya sani, matasa, kuma ni ina cikin wannan program din da aka yi. Amma dai yanzu ni ba ni yin ta, na batta, babu wani wanda ya bani kuɗi kuma ya ce mini wai in zo in bi Sanata Kabiru. A'a, ni kashin kaina, ni karan kaina, ni ji cewa ina iya bi ne saboda ɗai faɗi tashin da yake yi akan matsalar tsaro a jihar Zamfara da kuma empowerment da aka yi na gina al'umma, matasa ire-ire na da kuma wa'anda ma ba su kai ni ba da wa'anda suka fi ni yanzu, na sani da dama akwai su. Babu wani wanda ya bani ko sisi. Ai ita al'umma a yanki na, ni yanzu irin mutanen da ni tara yanzu na ce masu ni na bar siyasa, kowa siyasa sanata ni kai yanzu. Ai inda a ce kuɗi ke sa su yi ni, wallahi da ba su yadda sun ka bi ni ba yanzu na cewa su ma sun yi, me ake cewa, sun yi wanka ba, za su bi cewa mun bi siyasa sanata. A'a, ba shi ba ne. Abin da ya sa mutane na suka bi ni, sun bi ni ne ba don komi ba saboda irin rawar da suke gani ina taka musu.
Dan inda ba ni da amfani gare su, da ba su da ni zo ni neme su shawara, dan shawara nan neme su, ya ce musu, to ni ho yanzu siyasar jihar Zamfara tsoro ta kaban. Da abin da ya sa ni ce tsoro ta kaban, na ga mutane sun haukace, kowa kuɗi kuɗi. Ba kuɗi bane siyasa, alaji. Wane ne zai gina ku, ya gina al'umma ku? Shine siyasa. To abin da yake faruwa, kaga in ba mun gaya musu alfanun Sanata Kabiru ba, wallahi tallahi da ba su yadda mun ka yi shi ba. Amma uwaye da yanne da abokanai da mun ka gaya musu ga alfanun sanata, kuma mun ha gaya musu baya kun san wane ne sanata, suka ce lallai haka ne. Sai suka ce to duk inda ka tayi Huzaifa muna tare da kai ya kuma mun bi ka. Na ce musu to siyasa gidan sanata zane yanzu, kun yadda? Kuma babu ko sisi, ba wanda ya ba mu kuɗi, kuma ni ba ni ba ku ko sisi ga halin da ake ciki. Amma ina nan kan bakata, duk wani abu wanda zai zuwa na ci gaba, ci gaban ɗayan ku ne, ci gaban ku ne, ci gaba na ne. Wallahi tallahi duk inda ni ga hanya sai na zo na maku magana na cewa ita za mu yi, kun yadda mu yi? Sun ka ce sun yadda. Babu cilasti, babu wanda ya ba mu ko sisi, ko sisin kwabo babu wanda ya ba mu.
Daga ƙarshe, a wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara, a musamman a mutanen da sun kasan wane ne Sanata Kabiru Marafa, domin ba ku gudunmawa da goyon baya a zaɓe da ke tafe?
Alhamdulillah. Shi kiran da zan yi ga matasa, ina son matasa su dawo cikin hankalinsu, su fahimci ina aka dusa kuma menene rayuwa, ina kuma aka fito a baya. Kamar maganar da ni gayi, ni ce matasa ku gane cewa lokacin shi mai girma ministan tsaro na ƙasa, ƙaramin minista kenan na gida ne da ni baro yanzu, kowa ya sani an ba da kuɗi, amma ba kuɗi ba ne gina al'umma. Ya kamata mu yi karatun ta natsu ga rayuwarmu, mu gano ina za mu kuma ina mun ka fito kuma yanzu ina muke. Mu yi makan mu ƙiyamun laili. Yan kuɗi da ake ba mu tsiraru, muna zuwa muna soki burutsu, musamman waɗanda ke social media ɗin nan, ya kamata su san me suke yi. Wallahi in sun ka ga halin da al'umma suke, musamman mutanen ƙauye, wallahi tallahi sai sun kwammace ma dama ba a taɓa ba su kuɗin da an ka ba su baya ba, sun ka zo suna wannan abun da suka yi. To ya kamata a ce matasa ku yi karatun ta natsu. Ni ba sai na ce muku komi ba, amma ku yi karatun ta natsu tsakanin ku da Allah da ya halicce ku. Siyasar da kuka yi yanzu siyasa ce mai ɗorewa? Siyasa kuɗi ba siyasa ba ce. Saboda haka nan ne mu ji tsoron Allah matasa, mu daina wannan siyasar ta kuɗi. Wallahi ba siyasa ba ce. Ku dawo mu zo mu bi siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, ita ce hanya mai ɓullewa. Wallahi hanya ce mai ɓullewa. Ana gina matasa gidan sanata, ana ba da jari, ana zuwa makaranta. Ko babu komi yanzu akwai wa'anda suke cikin anguwata, ni na san su, akwai wa'anda suke ya samun masu aiki sanadiyar su yanzu haka suna Abuja. Kuma bayan su akwai sama da mutum 50 wa'anda kuma sun tafi su ma Abuja sanadiyar su, harka aiki ce ya samun masu. Wasu kuma suna nan suna kasuwancin su. To shi a kira na ga matasa, su bar siyasa kowa jihar Zamfara, su dawo su bi sanata domin dawo da tattalin arzikin jihar Zamfara, musamman matsalar tsaro. Wallahi muna fama da ita, kuma sanata ɗaya zai kai ƙarshen ta tare da iyawa Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.